Bari mu nufi Jamhuriyar Nijar, inda a Jamhuriyar Nijar ɗin mazauna birnin Yamai da ke kokawa da matsalar sace-sace da fashi da makami. Matsalar da suka ce tana ta musu da hankali matuƙa, musamman yadda 'yan fashin ke amfani da motocin haya kamar su tasi wajen yin ƙwacen kayan jama'a. Kuma daren jiya hukumar 'yan sanda ta sanar da kama wani gungu da ke fashi cikin tasi ɗin. Daga Maraɗi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Wannan na taksi inda gaske ne, shekaran jiya ta ce ta shiga taksi, akwai mutum baya, ita da wani suka shiga, suna tahiya gaba, taksiman da mutumin na baya suka hiddo musu wuƙa.
Wata mata kenan tana kokawa da yadda matsalar ta tsaro ke damun su a babban birnin na Yamai. Kamar sauran biranen ƙasar, Yamai na fama da wannan matsala ta rashin tsaro da ke damun mazauna babban birnin, waɗanda suka ce a kowane lokaci cikin ɗarɗar suke, hannu ga gaba ko cikin gida ko waje ko ma cikin motocin haya dangin taksi. Kamar yadda Malama Nafisa ke cewa.
In ka shiga taxi baka huta ba, kana saman hanya baka huta ba, kana cikin gida baka huta ba. Yanzu sai kaga ya kai ma wurin da ake haɗa baki da masu taxi, sai kaga an yi kwandanan taxi. In ka ce ka buɗe, baka iya buɗewa, sai a ci maka zura hannunka ta baya. In ka zura, kafin kake juyowa an lalabe maka wayoyinka da kuɗaɗenka cikin sakinka. Ko kuma saman hanya kana appel, kayan kake ida appel ma an sabce waya, kana bisa moto an sabce waya, kana tahiya an sabce waya.
Sai dai a cewar wannan mazaunin birnin na Yamai da bai bayyana mana sunan shi ba, matsalar ta ɗauko tushe ne tun daga lokacin da hukumomin babban birnin suka ɗauki wasu matakai.
Kamar yadda kika sani, sace-sacen nan da abubuwan nan sun fara lokacin da aka fara tadda 'yan kasuwa, lokacin da aka fara hana mu masu sai da isansi, lokacin da wajen Grand Marché aka tada duka wasu kantuna, shaguna da awonin tare kusa ga wani ma'aikata ta gwamnati. Kenan kun ga an kori da yawa jama'a wurin da aka hana musu su yi aikin su, kuma gwamnati ba ta yi nazari ba na ta sama musu abin da ya kamata su yi. Za ki gani yau wasu motan kama jama'a, in za ka kwana za ka sa shi cikin ɗaki, ka sa mishi antivol, kuma ka sa cikin ɗaki ka rufe, saboda babu tabbas. Kana bisa hanya da dare za a sa icce ko adda a halaka saboda amshi mashinkin nan.
Ko da yake Alhaji Salisu Ahmadu, wani mai rajin kare hakkin ɗan adam, cewa yake duk da wannan dai bai dace ba a sakan ma hukumomin ido a ce su kaɗai za su magance wannan matsala.
Shi wani alamar tsaro ba abin a ce a sama gwamnati ido kurin ita kadai. Yamma ta bunƙasa yau, wuri ne inda baƙi da 'yan gida kowa bakin gwalgwado yana zauwa a cikin garin. Kenan duk garin da aka ce ya fara yawa, to irin wannan abubuwan in can da matakan tsaro ana ɗaukar shi kamar wani a ce wuri wanda za a sa matakan tsaro a ce guda 10, to yanzu ya kamata a ce a rubin ya so 10. Al'umma ya kamata kuma mu ci gaba da addu'a da kuma kiyaye cewar ka duk inda ka ga wani makwabci wanda baka yarda shi ba, kuma ka zama ɗan sanda ciki, ka taimakawa jama'an tsaron da ba su labari cikakke ga wani abu a wuri kaza da yake wakana wanda bako ne a cikin unguwarmu.
Sai dai su ma nasu ɓangare hukumomin yabawa suke da taimakon bayanan da suke samu daga mazauna birnin, inda ko a jiya wata sanarwa ta 'yan sanda ta ce wasu bayanai da aka yi ta yadawa a shafukan sada zumunta sun taimaka mata wajen bankaɗo wani gungu na ɓata gari da suke ƙwace cikin wata motar haya. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Niger.
To daga